Da wayannan kashoshuwan fa kan bebe ta fito.
Yanzu dan Allah kai ka tura ana nema na.
Dai kin san tun daga ina na baro Ansau Zariyan Gabas, na baro Ikkar, na baro cikin Ibadan, na baro Fatakwat, Sulotarin Madararin Mukurshi, har Abia. Allah masu wannan iko iko ko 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 kawai na tawo sai ke.
Ka zo guri na. Gaskiya da maganin farin jini nake sha yau da sai na je an karya shi.
Ai na auna, na auna, na auna a Najeriya na ga you are a wonderful full. No be.
Yau kuma janye-janye tarkacen har da irin ka a ƙofar gidanmu.
A silota, kin san silota duk duk kira ƙyale ta na jiro. Kunna mana.
Me wannan?
Zaki ban kafin eh ko na ga ke ma.
Ba na shan wannan. Wallahi ka zaɓa nan ba ni ka zo nema ba.
Ina rantse da faɗin makabarta ke ci. Na rantse, na rantse, na rantse, na rantse tile ɗin masallaci. Na rantse da tile ɗin masallaci ke ci. Na rantse da agogon
Ni ƴan mato ce ba ni ba ce.
To na to matan zaki shi jeki da goma da mato shi sanin wa a wa ga sunan buho buho aka baka da kandala da gidan ne da duk gas kai idan ba budurwa ko ne da fiye wata ta fike in ba ta bi ta wala ta likin ta bi ta wala ba shege nake di ni bai ki san sanin wawo bane. Ni ne uban Narjisu zaki uba ga Narjisu sanin wawo ga iya ga ɗan kura mai turmusha zaki ga kuma ɗan iya mai dubin aiki na gidan baba zaki wannan yaran yara sanin wawo a jikan yalo budurwa a jikan baban zaki yaran nan mayan kawo aikin yi wa kanki Allah wallahi kin wa kanki asara yaran nan fa mayan shoki na wawo mai buga waƙa zaki uba ganar jisu a radikin wa kanki wajen cuci mato ba ma zan ƙara zuwa ba kai mato ka zuka yakka ka sha.
Wallahi idan na kawo ku a cikin zuciyata, na kawo ku a cikin raina kuma sai in tsince ku.
Wallahi yanzu muna tafiya ina ba.
Wallahi yanzu muke zancen ka kenan sai ga ka.
Ya ake ciki
ne? Ni fa wannan auren na fasa. So nake in koma restaurant saboda restaurant ina ana samun kuɗi.
Maganar auren nan dama ni ba san ta nake yi ba.
Auren nan ba bai dame ni ba.
Dama ba ni da yanda zan yi da ke ne a lokacin. Amma maganar aure a yanzu ai ba ita bace a gabanki. Wannan ki ɗauke ta ki kifin ɗinta a wani gefen.
Wallahi shi yasa nake son shawara ka wallahi. Shi yasa nake neman ka ina tafiya kaga wanda yar uwata tace mata ke mu je yanzu mu haɗu da shi saboda shi dan halak ne.
Kin ji magana hankali. Magana da tafi agogo aiki ko ba haka bane? Saboda haka duk a zo a jere me a cikin ido ai sai dai ruwa. Magana aure ki ajiye ta a gefe. Ki zo mu jere a restaurant ki samu abin duniya, ki yawo, ki zagayo ko ba haka bane? Ki je ki karo course a duniya tukunna sai ki zo ki zaman aure. Sai kin fi jin daɗi. Amma yanzu wannan sama ta ka ki zo ki kinkimo wa kanki zancen aure. Ke ma kin san aikin taro match da babban club. Ita kuma fa wannan.
Sanan dai kana ganin ta ai za ta yi a restaurant din.
A wani iri ga ta nan yar shabar shabar da ita suna da wata aminiya ta da muka zauna a Lagos wa yar kurkura ita ba yar cap. Ina son ki duniya zan barki. Ba ma koman komai. Na ji ku ta jawala. Yawwa.
Cibiyar magani mai inganci.
Assalamu alaikum. Sunana Zahraddeen Yahaya daga cibiyar magunguna ta Afuwa Washfa, ma'ana cibiyar haƙuri da waraka. Duba da bincike da muka yi bisa koyarwar addinin Musulunci, muka gano maganin cutar HIV. Jita-jita na yawo kan cewa HIV ba ta da magani, wanda hakan ba gaskiya ba ne, domin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala Babu wata cuta da ya saukar bai saukar mata da magani ba. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ce, fas'alu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna. Ku tambayi ahalin abu idan kun kasance ba ku sani ba. Yawancin mata da suke fama da cutar sanyi, ƙabar mahaifa wanda ake kira da fibroid da kuma wanda ƙirjinsu ya zube. Wannan magani namu da muka yi wa laƙabi da suna Mai Dani Budurwa daga cibiyar Afuwa Washfa, cibiya ɗaya tilo da babu kamarta gurin kyautata wa mata domin sa su farin ciki don faranta wa mai gida don kyautatuwar aure. Kwarai kuma mun sami yabo daga gurare daban-daban daga sassa iri-iri wanda suke kiranmu suke mana godiya na dalilin waraka da suka samu daga maganin ita wannan cibiya tamu ta Afuwa Washfa. Haka zalika muna ba da taimakon cutar ulcer, asma, ciwon ƙoda da kuma istimna'i, ma'ana wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Ku sani jama'a, istimna'i na haifar da matsaloli daban-daban kamar gani garara-garara, saurin mantuwa, saurin inzali da sauransu. Jama'a ku sani, istimna'i ko sau ɗaya tak ka aikata shi yana haifar da wa'innan matsaloli. Masu cutar sikila, sikila ko da ta kai ƙadamin da ana ƙara wa mutum jini, cutar typhoid, ciwon hanta da sauran cututtuka, muna ba da magani kuma a warke da izinin Ubangiji. Za ku samu cibiyar Afuwa Washfa a Ɗorayi ƙarshen waya kan titin Yamadawa daidai layin Dagaci, plazan da take kan kwana, shago mai namba 6. Kuma muna tura saƙonmu a duk inda kake a faɗin duniya ya same ka cikin aminci.
Yar kunama.
Ina jin ka.
To ki jiyo ma haɗa ido mana.
Ai haɗa kai mijina ne da zan haɗa ido da kai?
Me
Eh, kai abokin mijina ne kawai na ai kunne ne ke ji.
To me Ke me maraba ta da mijina?
Ba ido ne ke ji. Kai ka ƙara ce min ke. Saboda ni mata aure ce kuma ni uwa ce.
To magana na zan baki shawara. Ki fita daga harkar yarinyar nan. Ki ƙyale yarinyar nan ta wala.
Na kin ƙyale ta, na Aha, ya ta ce.
Yar kunama, yar kunama. Ke idan ban zabga miki rai mutunci ba shege nake.
Ai ni fa na fi ka rashin mutunci. Da rashin mutunci na fi
Allah maka albarka Jatau, Allah ma albarka.
To ki kiyaye ni.
Ai kin dai ba za ki ji gaskiya ba ke a rayuwarki, to na rantse da Allah za ki ga barin makauniya a duniya.
Kaji fa, kaji fa. Kai idan ana magana masu gaskiya har kai san kai koyi mun ci da kanku.
Igiyar ki tana nan dina, ɗayan sake ki.
Kusa cha ijar.
Saki kuma a ce duk duniya ba mai saki na sai sakin mata ta yi dan iska.
To ai gani ne kana ƙauna.
Ni kana hura wannan.
Sigarin ta la ilaha
Kana hura min hayaki yana cika min ido da
Sannan nake yan giya baki tsorace ni ba yanzu. Kai za ki ji in gaya miki tun aure ina naira 40 aka daura aure.
Sai kuma me?
Karuwar Legan nan a Fafa.
Ina wanda aka yi auren su na kwabo Da kwabo 5.
Na Agege. Wannan lokacin su ne duk da shugaban yan dadiran Legas kafe da aka ba da sadakin ta, amma kaga wani take gane
Kaga ba su kamar baba ne suka hada ma naira 20 ba ne
ka da aka kwana aka yi ana rawa da Kamal Baba da yaron nan horo da yanzu. Kwana aka yi ana rawa. Ina gaya maka, amma kaga wai ita ta manta duk alherin, ba uban da ya sai ɗauko Kamal Baba zuwa Lagos. Babu wanda ya sai ɗauko abin nan tabara Lagos. Ba uban da ya sai ɗauko su rawa Adamu Zango mai da
Tsoron jirgi.
Wannan kuma ya rage na. Saboda kai aure ka hayefa ka tashi tutar babu.
Kina ji na?
Eh.
Yarki ke kika haife ta ran da kika haife ta ta ya nono kika sake ta. Saboda haka abin da nake so ko ki so ko kar ki so ki san inda dare ya miki in ma ba za ki wannan ba.
A'a.
Ya dai ya ta eh.
A'a.
To.
Idan ta tsaya ta baba ku ban itan tafi yarinyar ku ban itan tafi kudu da ita.
Haka kawai mu ba dan iska mutumin da ba a san asalinsa ba.
A to auren na kuma ya gidan gala
akai. To amma an yi aure sunansa da auren coci, in aka yi aure a coci Kiristan ba a ban aure an riga an yi an riga in kai ga musulunci auren yana nan. Da auren da aka yi a gidan bariki gidan karuwai in dai mutum 3 zuwa 4 sun shaida auren ko an yi aure ne ya ba a can da ana ta taba
Mato, auren da ba dabino ba goro da agwaluma fa aka yi.
Amma rabu da hima amma an
Ah, ƙarya kake, Ƙarya kake, ai gashi nan yana kunyatar da kai.
Amma kai dan mahaukaciya ne tunda aka ce wa annabi salati salatu annabi shi kadai ya yi shi komai.
Kafa ta zuga ka kai mai sigarin nan a ido.
Ban iya kai ma dan kana da yawan nuna ta ma ni ka banni ni da ita.
Yar nan ki barta mu ci arziki, mu ba arziki da yake.
Ba irin wannan ba. Arzikin alheri ake nema.
Yanzu dai duk magana ta wuce.
Ai na ji kihin ɗin kin ce wai za ki fara zama da samarin ta. Allah ya kawo ki zauna da wani.
Kiyaye ni wannan mai ni.
Kaga.
Wannan dai magana ce ta sojin irin na.
An ji magana ta wuce.
Kiyaye. In kun kai da kake uba kana bata tarbiyyar ta, dole in tsaya in gyara ƴata saboda ni uwa ce.
Ku dakata.
Kai kai.
Zan shiga ɗaki ki turo min yarinyar nan in mata nasiha.
Nasiya me? Nasiya me? Ku zo nan ba baje ba ne ba ko Sani Giwa ko Boma he. Boma Road nan ba Boma Road ba ne ba, ba Sani Giwa ba ne ba, ba kuma Abedi ba ne ba, ba kuma Church Road ba ne ba.
Har yanzu bata manta gun iskancin mu ba. Mu fita mu bar gida. Ai mu dai mu ba mu ne uyanta ba.
Kai.
Ko ki so ko kar ki so, mu muka haife ta, ba ki sake canza mata uba ba.
Sai na san ba zan canja mata uba, ni kuma insha Allah sai na canja mata wannan halin nata, sai ta kuma.
To muna da hanyar kuntata miki, sai mu lalata yadda kanmu.
Ai ni zan kuntata muku kuwa. Da ni kuke zancen, da ni kuke zancen. Ai ƴata ba ku isa ku kwata mata tarbiyya ba, ta dinga bin mugun shawara ku, tana bin mugun umarnin ku saboda tsabar san kuɗi irin naku na duniya.
Wai kai, magana fa nake ma, kai banza da ni. He wani latsa-latsa kake a mota bayan na san ba iya ta kai ba. Da Allah sako. Shekara nawa kana aikin kanikanci amma baka iya dabba. Taɓa ganin mutum mara basira irin ka ba wallahi.
Dama ai ba tuka nake ba, wasu sufanu nake kuna. Ya ina wuni?
Ban gane yaya ba.
Ya gida?
To, da kuma wani sabon al'amarin aka zo kenan.
Lafiya lau. Ka san ai a rayuwa in ka ga kare na hinhina takalmi to zai ɗauke shi ne, akwai ɗan ƙarnin nama a jiki.
To, yau kuma wani takalmin aka zo kenan.
A yaya, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim.
Wannan bawan
Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu.
Ni yanzu me ya faru? Gaya mun me ya faru?
Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allah ya sa mu ci albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Da dai na sani ka san komai da, amma yanzu banda yanzu ka canja kala.
Ubangiji Allah ya daure kudurinka, duk abin da zan zo da shi ka ce yes, kar ka ce no.
To shikenan, na ji, faɗa mun me ya faru.
Yaya? Baba.
To ni ban san me kake nufi ba. Ka faɗa mun abu, ka fito fili ka faɗa mun na san me yake faruwa.
Yaya.
Ina jin ka.
Na ga wani abu ne da ya dace a yi haɗi na alheri.
To Allah ya sa, Allah ya sa zai iyu.
Yaya, na ga yaya, na ga wata yarinya.
Wata yarinya a ina?
A nan an ce min yar gidanku ce, yar uwarka ce, kanwarka ce, jininka ce. Yawa yaya.
Ko kana nufin yan lele ka gani?
Yawa yaya. Yan lele na gani.
Cagen kaya. Wato shi da kake ta wannan soki burutsin kana lalabewa kai ka ki fitowa ka fili kaman magana. To bari in gaya ma, na san halinka. Yan lele da kake gani kanwata ce, kuma yan lele da kake gani komai da komai nata yana hannuna. To yanzu haka yan lele aurar da ita nake so.
A'a to yaya, ai ma'auratan ne suke magana.
A'a, kai ba mijin aure ba ne ba. Na san halinka. Na san halinka. Kan na sake, ka san Allah, ko da wasa kada na sake na ganka a ƙofar gidan nan. Kada na sake na ganka, kwara ka ji da kyau. Dan duk illar da na ma kai ka siya. Yan lele aurar da ita za a yi. Kai kuma na san ba mijin aure ba ne.
Da Allah Salim.
Ina jin ka.
Nan garejin ku ne?
Ba garejin mu ba ne.
To da Allah ɗau hanya.
To ba damuwa, zan ɗauka, amma fa yan lele in na sake na ganka ƙofar a gurin yan lele zaka sha wuya.
Salim, ɗau hanya.
Na dai gaya ma.
Ɗau hanya Salim.
Kina ganin ka ƙofar gidan nan yana sa yara sun ma dukan tsiya. Na dai gaya ma.
Salim, ɗau hanya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammadu Mai Habibu, wanda aka fi sani na da Dr. Mahi daga cibiya Al'afiya, cibiya wadda ta saba kawo muku ingantattun magunguna musamman cutar HIV, cuta mai karya garkuwar jiki, wanda mutane da yawa suke cewa ita wannan cuta ba ta da magani, wanda kuma ba haka ba yake. Duba da kamar coronavirus ita ma ƙirƙirar ta aka yi, to ita ma wannan ƙirƙirar ta aka yi, domin kuwa Allah subhanahu wata'ala bai saukar da cuta ba sai da ya samar da magani. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa li kulli da'in shafa, duk wata cuta tana da maganinta. Ina masu fama da cutar sikila, basir, hawan ƙoda, hanta da ma matsalar idanu. Muna ba da taimako kuma a warke da izinin Allah. Kuma mata ban baku a baya ba, muna ba da maganin gyaran jiki, ɗaukewar nema da kuma ƙarancin sha'awa. Kuma muna tura sako a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci. Ina masu fama da ciwon sanyi. Sanyi larura ce babba wadda take haifar da matsaloli da cututtuka da yawa. Masu fama da istimna'i. Istimna'i larura ce wadda take haifar da ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, kai har ma tana taɓa ƙwaƙwalwa. Wani lokacin ma takan haifar da bugun zuciya. Za ku same mu a Ɗorayi Ciranci, Park House, shago mai namba 6, ko kuma a nambar waya kamar haka. Kuma muna tura sako a duk inda mutum yake a faɗin duniya cikin aminci. Cibiyar Al'afiya tana maraba da kowa.
Waye yake neman ɓalla mana gida ne?
Ke, ni nake, ni na kwankwasa, ko ban isa ba ne?
Kai kuma asuwa, daga ina?
Ina ubanki Mato da Jatau. Mato da Jatau ubanki nake tambaya.
Baban na da abokinsa kake kira kai tsaye ba wani girmamawa ko martabawa?
Ni ne digacin nan garin, saboda haka wato ke ce ma ashe mara kunyar yarinyar da ake magana tsagera nan mara mutuncin nan? Wacce ake magana tan gidan?
Faɗi da wai ka ƙara da ihu, ni ce ba wata ba.
To ni ne digacin nan garin, barin gaya miki tukuna.
Ana ga alama.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, tsaya ki ji. Kaska iyaka tsintsiyarta ta yawo kan tudun ƙasa, kuma za ta mutu da haushin kada. Domin kadan ya riga ya nitse cikin ruwa, kaska sai dai kallo.
Kamanya.
Ƙwarai, ɗan budurwar akuya ko bai nuna a ko ina ba zai nuna a katara.
Ka san me ya kamata ka faɗa.
Wallahi tashin sa daga in yi matsa me?
Ka san me ya kamata ka riƙa faɗa.
Kin ga haƙorinki na dama, isan abin da yake tauna zai kai na hagu. Kwantar da hankalinki. Kira mun shi mato ɗin.
Ba sa nan, sai dai ka faɗi inda kake in suka zo su zo su same ka a inda kake.
To, lallai.
Zaman ne bai ishe ka ba.
Wallahi wallahi ɗan budurwar akuya ko bai nuna ko ina ba zai nuna a katara. Yar banza. Yanda iyayenki suke mara mutunci, ke ma kike mutunci, to ba za ki wannan gure ba. Kai. Lallai. Lalle mato ɗin nan ɗan iska ne, ya iya haihuwa wallahi. Sai isa wato a gidan nan nasa ake layi haka? Kai. Amma dai mato ɗin nan fa wato kai. Amma dai to kuma gashi yanzu ne mata kaca-kaca. Ballantana in ce ga goshi ina gabas take. Amma dai a san yadda za a yi alƙur'an.
Salam.
Ba ta nan ashe.
Sai ni a gidan.
Ke,
Lafiya lau.
an gaya miki ana gaida wannan ne? Karki wannan ba a gaida shi, ba mutumin kirki ba ne, ba ruwanki da shi.
Al'amari ya zo.
Na cacce kawai, na kore ka da gidan nan, na kore ka da gidan nan, amma saboda tsaban naci sai da ka dawo. Wai kai dan Allah, wai me ka binne a gidan nan ne?
Tunda ta koma yan rige-rigen ɗaukan mu da kai shi kenan. Ka ɗauka je ka.
To wannan dai matar da nake so na aura ce.
Ita ma wace haka ka gaya mata.
Ƙarya kake.
Alƙur'an.
Ƙarshen banza. To ba mai dafa abincin yau, ba kowa na ga ma alau ba kowa a gida.
Ba kuma ke tunda kin zo sha girka, wancan ma jiya ita ma ta jiya ita ta girka.
Ka tashi ka tafi in za ka tafi. Me?
Ta jiya ma ita ta girka. Kai zo ka ya mamaki.
A wa muka samu?
Na rantse da Allah za ka fita da gidan nan yanzu.
You are beautiful.
Ƙwarai kuwa.
Ban gane beautiful ba. Kaga ta kama da kalar ku?
Ai haka halinka ne wannan.
Mun riga mun san halinka, aikinka kenan.
Ka kalle ta, hijabi ne akan ta, mayafi ne akan ta.
Ƙaryar banza ce. Mun san irin wannan ciko da alakwan. Yawwa, mun san irin su.
A banana ya ɗauko ta.
Banana?
A kurna na ɗauko ta, kakkare na mun wayo.
Kuma kai ka taɓa jin ma wanda ya je banana neman aure?
Ina da dili, ina ɗan mafari, ai ko taran sai an ɗauko sanyi.
Ka ɗauko mai ciki ko matar wani.
A'a, mai kankara zan ɗauko.
Dan kwanaki da aka ɗauko ta mai sanyi, ina gama ko esin gidan gwamna bata kai ta esin gidan gwamna bata kai ta sanyi ba. Kai da fa aka ɗauko kifi sadin ana kare hana haidar kare. Tsabar sanyi.
Gwara ma da baki halinsa ba ko? Ke ki yayi kanki da shi wallahi. In za ki zo ma ni wallahi ki bani haɗin kai mu jo ne billahi.
Mutumina.
La ilaha illa huwa. Wannan uwar komai a ciki.
Kawai. Ku jo ne a ina?
Yarinya ki ci arziki. Allah ya
Ta ci arzikin me? Ina arzikin yake a nan da ta ci?
Rabo da ya shigo da ki nan gidan ma dan mu yi ido huɗu da ke.
Daina ma kallon. Daina kallon inda.
To shikenan, bari ya je ya miki coci.
Kuma kin gani na ke ni uba Ni uba ne a gunsa.
Gara zare zai miki.
Ka nemo mai ciki ko mai
Wallahi ko mai.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Wasu 'yan jarida ne suka zo suke son za su yi magana da kai.
Ok, ba matsala, su shigo su shigo.
To, Dakta, a bisa rahotannin da muke samu na wannan makon na cikin gidajen rediyon mu, magana ta ko'ina al'umma suke yi akan cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center. Hakan ya sa muka garzayo domin mu zo mu ji daga bakinka.
Ta fannin ƙasashen ƙetare ma rahotannin da muke samu kenan a cikin wannan makon akan cibiyar Al'ansar Islamic Medicine.
Da farko dai komai na Allah ne, kuma ita gaskiya duk binne da aka yi wata rana sai ta bayyana. Allah ya karrama ɗan Adam, yasa muke ba wa kowa kulawa duk wanda Allah ya kashi wannan cibiya ta mai albarka. Muna ba da dukkan lokutanmu domin saurara matsalolin marasa lafiyarmu. Ma'aikatanmu sun ƙware wajen bincike kafin su ba wa mutum maganin da ya dace da cutar shi. Mun samu lambobin yabo sosai wajen yadda muke aika saƙonninmu sassan ƙasashe daban-daban har da nan gida Najeriya. Kuma kowa yana amsar saƙonsa ba tare da an samu matsala ba cikin aminci. Magungunanmu ingantattu ne da aka sarrafa su ta koyarwar addinin Musulunci. Ina kyautata zaton samun shaida daga al'ummar da suka karɓi maganunuwanmu suka samu waraka da kansu suke mana talla.
Wani irin magunguna kuke bayarwa a cikin wannan cibiyar taku?
Muna ba da maganin HIV, muna ba da maganin istimina'i wanda yake haifar da matsaloli kamar haka: saurin inzali yayin kusantuwa da iyali, kuma yana jawo ƙanƙancewar gaba, kuma yana kawo bugun zuciya, zuciya za ta dinga aiki fiye da aikinta. Yana haifar da yawan mantuwa, a wani lokaci ma sai ka ɗauka sihiri aka ma kusanmu. Sannan muna ba da maganin ciwon ƙoda, hawan jini da kuma ciwon siga.
Ta fannin 'yan uwana mata, wani tanadi aka tanadar mana?
Su ma ɓangaren mata muna taimaka musu da maganunuwa na gyaran jiki, ɓangaren zubewar gashi ko gyaran aure da kuma nau'ikan sirrika na maganin mata.
A ƙarshe, wani irin jan hankali za ka yi wa al'umma dangane da kulawa da lafiya, sannan kuma a ina za a samu wannan rashin naku?
Addininmu ya koyar da mu mu nemi lafiya domin mu bauta wa Allahnmu cikin nutsuwa. Kuma cibiyar Al'ansar a shirye take da ba da gudunmawa ga duk masu ɗauke da wasu matsaloli da ba ma su san me yake damunsu ba. Cibiyar Al'ansar za ta gwada ka, ɗora ka akan maganin da ya dace da cutarka. Sannan kuma za a samu babban reshen da ke cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna. A garin Gombe kuma za ku same mu a tashan Dukku, Alhajin Yara Plaza, shago mai namba 37. A garin Abuja kuma za ku same mu a AYAMS Plaza, Orange Market. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a Maraɗi, daura da masallacin Jingili, saman benen Janu. Cibiyar Al'ansar tana aika saƙonta a duk inda kake a faɗin duniya ya same ka cikin aminci da yardar Allah.
To masha Allah, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Da fatan dai kun samu gamsassun amsoshin da kuke buƙata waɗanda kuka daɗe kuna tambayar mu dangane da cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center. Mun gode.
Barka ji in gaya maka, babu irin motar da ban gyara ba. Na gyara na ministoci, na gyara na sanatoci, na gyara na gwamnoni, babu wanda ban gyara mishi mota ba a nan gurin.
A ɓata min mota kuma kumaran.
Gareji yadda ka san leda ne a bola, da an kwashe wasu za su taru.
Kenan rawi. A'a, ba wajen wuya 'yan mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A to ni fa kin san ba na san kowa, ba wanda kai san wannan harkar tsakanin da ke.
An daɗe ana cutar ka a gidan nan, an daɗe ana zalunta.
Na gaya ma ba a yi kuwa nan ba ka'ida.
Saboda kowane irin scrap namu na mota, in an sata a kawo shi a wurin kasiya.
Ba wanda ya isa ya sani.
Lahi lazi la ilaha illa huwa, sai an kauce da wannan mai.
Garejin mata.
Malacin naka ne kai ka sani, ni na ruwan mu da aka kama auna.
Ni da na kama ɓarawo kuma ni yanzu kai fa turu ne ba ka'ida ba.
Kai nokin mana, ka ga can nokin din fa a can na bar shi ba wannan na kwance wannan ba.
Garejin mata.
Duk sai ka biya ni kuɗi.
Na fi tunanin physics da regulator ne fa, kin san mota tana da hanyoyin nakasa da dama.
Ni kawai dan Allah ki yi haƙuri kawai.
Idan ka ga ba kowa, ka ɗauko tukunyar ka watsa ta a ciki ka kawo nan. Rigima ba uban da ta kashe.
Ban ƙarasa gyara ba, in na sako kuma ba za ka ɗau motar ba ka biya.
Kuna ina? Wallahi sai kullun dawun a rana Allah.
Sai na haɗa ka da Umar rai.
Ba wanda ya sai ce zai shiga tsakanin da yaran nan.
Garejin mata.
Da na je na ɗauko motar kuma sai aka samu matsalar birin batsin yana da matsala.
Kaga wannan a kare take. Idan na amshi wannan kuɗin wannan ma ta kare.
Sata yayi.
Sata.
Kai asuwa da zaka zo nan ka ci zaka kar ka kora shi.
Ki turo ba da haye ne da in ya gama dan banda ne ya turo yankan rake ko kuma ya turo mun.
Tunda ya kama dai ni zan nemo aban ne in nemo kuma mana me na biyo ni gurin da nake sana'a iye.
Kawai ranka daɗe a gefe Qur'ani kawai.
Ni mara tsarki kuma yayi yaya.
Kuma kun rasa giyan da za ku ɗauka sanan kwastoman da yake kawo mana aiki kullum.
Na za ka zo ka kama gora mu akan wata safana safanan me?
Rabajan wuya.
Yayan iska ya ka garejin kenan.
Garejin mata. Daukar nauyin shirin Dan Kuda Kabo, mashirin shirin Zakar Dan Kuda Kabo, wanda ya bada umarni Rufa'i B Ahmad, mataimakin mai bada umarni Abba Hassan Gezawa, labari Dan Kuda Kabo, tsara labari Abba Hassan Gezawa. Garejin mata.
Bai shaka ba ka ɗauka ka.
Babu shakka Hausawa na cewa siyan nagari mai da kuɗi gida. Hakan ce ta sa AAC Commerce ta da muka zamo kan gaba wajen gwangwaje ku da kayayyakin da suka shafi iPhone ko Samsung. Bugu da ƙari, AAC Commerce Stadium muna kawo ingantattun agogunan zamani wato smartwatches da iWatch da kuma original Bluetooth tare da MP3 speakers na zamani duka dai a AAC Commerce Stadium Phone Accessories. Waɗannan kayayyaki da muke tallata muku kayayyaki ne wanda muke kawo su daga ƙasashen ƙetare irin su Dubai, China da dai sauran ƙasashe. Bugu da ƙari, AAC Commerce Stadium Phone Accessories muna kawo manya-manyan power banks nan masu manyan capacity wanda a cikin ƙanƙanin lokaci za su cika muku yoyinku. Muna kawo masu capacity 80,000, 50,000, 30,000, 20,000 da dai sauransu. A ɓangaren jacket punch da screen guard su ma muna kawo su kala-kala sai wanda kuka saba. Ba mu tsaya iyanan ba, muna da ɓangare na musamman wato mai Stardom Universal Store. Wannan ɓangare ne na musamman na mutanen da suke so su ba mu orders na abubuwan da suke so mu kawo musu da ƙasashen Dubai. Abubuwan da suka shafi kayayyakin aure kamar irin su akwatunan lefe, takalma, abayoyi, turaruka da sauran abubuwa na amfanin yau da kullum. Kada ku manta mai Stardom Universal Store ɓangare ne wanda za ku iya ba da odar ku ta dukkanin wani abu da kuke so domin mu kawo muku da ƙasar Dubai. Wannan ɓangare ne wanda kowa zai iya ba da odarsa kuma mu kawo masa a duk inda yake a faɗin wannan nahiya. Sannan ga mutanen da suke ƙetaren wannan ƙasa za ku iya yin sayayya a AAC ko Universal Store kuma mu tura muku a duk inda kuke. Sannan bugu da ƙari muna ƙara wayar da abokanan cinikayyar mu cewa a duk inda kake idan kai oda za mu tura maka, sannan ba masu kame idan fari ka zaɓa fari za mu tura maka. Za ku iya tuntuɓar mu ne akan lambar wayar tafi da gidanka kamar haka 09023238882 ko kuma 07060921014. Mun gode. AAC ko mai Stardom Phone Accessories ko kuma ku ce mai Stardom Universal Store duka ɗaya ne.